Alaikum salam ya shekana.
Sheikh Umar.
Akan kallah ya kallah.
Ya ibada?
Alhamdulillah, Sheikh.
Na ce yanzu ga ka ga ɗakin Ka'aba.
Masoyiyar.
Daga nan zuwa kofan Babu Malik Fahad.
Haka, ƙofa mai lamba 79.
Da zai wuce minti 3 ba za ka isa. Yanzu a haka yadda kake zaunen nan, kana so ka ga ɗakin Ka'aba?
Wallahi ina so. Wallahi ina so, Sheikh.
Kaga wannan haka ɗakin Ka'aba yake.
Allahu akbar.
Yanzu kai ga ka ga ɗakin, wadda daga nan inda kake ba za ka wuce minti 5 ba.
Zan isa gare shi.
Za ka isa zuwa ga ɗakin.
Haka.
Amma kana sha'awan ka gan shi. To ka yi tunanin ina wadda tsakaninsa da ɗakin ya kai dubban kilomita kafin ya iso.
Kwarai da gaske.
To ba kuma wadda yake nan inda muke zaune ba, wadda yake cikin masallacin ma yana so idonsa ya dinga ganin ɗakin Ka'aba.
Me yasa haka, Sheikh?
Ɗaki ne.
Dan na ji kaman kana tsikarar zuciyata.
Allah a cikin Alkur'ani yake cewa ja'alallahu al-ka'batal baital harama qiyaman linnas.
Allah.
Qiyaman linnas. Allah ya sanya wannan ɗaki na Ka'aba ya zama kashin bayan rayuwar mutane. Yadda mutum yake bukatan spinal cord yadda yake buƙatar rai, yadda yake buƙatar numfashi, haka Allah ya sanya ɗakin Ka'aba ya zama ga kowane mutum.
kafin ya iya rayuwa,
Wannan waje waje ne mai albarka.
Amma kafin malam, menene hikiman sanya shi kiyaman linnasi din?
Shine saboda ya zama wata cibiya. Ɗakin Ka'aba kamar wata cibiya ce da Allah ya sanya wa bayi na kai kawo akan dukkan matsalolinsu duniya da lahira.
Duniya da lahira.
Duniya da lahira. Duniya da lahira. Allah ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan linnas.
Haka.
Marji'an linnas.
Allah.
Allah ce mun sanya ɗakin Ka'aba. Wato ka lura duk lokacin da kai maganar ɗakin Ka'aba zaka ji an haɗa shi da annas.
Da annas, ƙwarai da gaske. To malam Sheikh, ka ba mu fa'ida a wannan gabar.
Eh, mathabatan linnas shine wajen kai komo na mutane.
Allah sarki.
Ka je ka zo.
Ko mutane daban-daban.
ka yi Ka roƙi Allah daga ko'ina. Yanzu inda zai haska nan zaka ga babu wani jinsi daga cikin mutanen duniya da babu shi a nan.
Gaskiya.
Kowa ya ziyarci ɗakin, ya kawo kukansa, kuma Allah zai amsa mishi.
Malam, ban tare numfashinka ba. Wani abu ya taɓa ɗaure min kai a wurin nan, amma ba mamaki ba da yake wurin muka zo.
Gaskiya ne.
Da Ramadan za mu shiga tare da wasu bayan Allah da muka taho tare. Muna buƙatar mu yi ɗawafi kuma za a rufe in muka fito ba mu sahur ba. Ba mu shiga da abin da za mu yi sahur ba. Ga lokaci ya ƙure, in muka fito ba za mu iya koma inda za mu ga Ka'aba za mu yi sallah ba. Sai wani ya ce na rantse muku da Allah, muna ɗawafin nan za mu koshi, kar ku tsorata. Na ce mai tanaji? Allah ya ce wata zawwadu, ya ce na ce maka za mu koshi. Wallahi malam, ka sa abun ban mamaki. Wani ya kira mu muna ɗawafi ya roƙe mu mu tsaya mu zo mu ci kuma abincin fiye da irin wanda za mu nema.
To ai ba abin da zaka nema a nan ai ka rasa, in dai ta rayuwar mutum ne. A nan ba abin da zaka nema ka rasa, sai dai ka ce kai ga buƙatar ka ko ga abin da kake so. A inda kake zaune in abin da zaka ci ne, a inda kake zaune wani zai ɗauko ya kawo maka ci. Zamzam shi kaɗai annabi ya kira shi abinci ne. Yana da wahala mutumin da yake amfani da zamzam ya ce maka wai yanzu yunwa ya kama shi bari ya fita ya je ko kaza, ko kaza ko kaza.
Ya je nema ya tagayyara.
Saboda haka wannan wajen
To ai ga zamzam ɗin da mun yi guzurin su ma da
leda leda.
Leda leda.
To yanzu ka koma gida ka isa ka ajiye wannan ka ce na sha ne kawai.
Yanzu wannan a gida. To ai ba wani abu ɗaya ba.
Sai wani da wani.
Abu ɗaya ma a gida malam. Fargaba wani lokaci nake shin zamzam ɗin ma na siya. Amma da na
Yanzu kuma wannan a famfo muka je muka ɗiba.
Da hannunmu.
A famfo.
La ilaha illallah.
So malam, mu yi godiya ma Allah, kuma ci gaba da sanya yan uwa addu'a, ƙasar mu addu'a, al'ummar mu addu'a, da dukkan sauran ƙasashen musulmai waɗanda Allah bai ba su daman zuwa wannan waje ba, Ubangiji ya hore musu, ya yassare musu, ya kawo su, su ma su ziyarci ɗakin su ji irin farin ciki in mutum ya zo yadda damuwa kan gushe gaba ya samu
Amin. Su ji irin farin cikin da ke ranmu. La ilaha illallah. Wallahi. Malam, wani abu da na lura da haramin Madina da Makka.
Na'am.
Ko da na samu labari na wani mai bacin rai. Gashi na sa abu ne mara daɗi, amma damuwa ba ta sauka a cikin zuciyar mutum.
Wannan haka ne, wannan haka ne. Duk wanda ya shiga Madina, ya zo harami, zai gaya ma haka.
Ikon Allah.
Ko da damuwar mutum ya shiga, yana sauka a Madina zai tafi. Insha Allah za mu samu lokaci mu yi darussa game da Madina da Makka.
Gaskiya. Gaskiya. Allah ya sa da ni za a yi wannan darasi.
So alhamdulillah mun
Amma kafin mu rufe malam, wurin nan ka ce masabatan linnas. Ka na ba yau ba na sha ji karatukanka da yawa cewa duk abin matsalar da aka zo da ita nan, kamar misali a kawo akuya ne kwata wadda zai wuya ta koma da ranta.
Kwarai da gaske.
Shin ga wanda ke so ya addu'a a wurin nan, a babin mu ma mu ɗosano daga abin da Allah ya baka, ya za ka koya mana yin addu'a a Ka'aba ko da a taƙaice ne?
Ila dubban addu'a abubuwa ne sanannu wadda ba a Ka'aba ba kawai, duk lokacin da mutum zai roki Allah akwai ladubba.
Allah.
Akwai wurare wadda mawakif ne na addu'a. Lokacin da mutum yake dawafi, malamai sun kawo abubuwan mamaki
A ɗawafi.
na amsa addu'o'i a wannan waje.
Allah. Allah.
Kan dutsen Safa da Marwa, shi yasa ake so idan mutum ya hau kan dutsen Safa ya fuskanci alƙibla, bayan ya yi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, ya kwalalo addu'a, ya sake maimaitawa, ya kwalalo addu'a.
La sharika lahu. Ala kulli shay'in qadir. Wa'ada wa nasara abda azaba wahda.
Ana son dogon addu'a a wannan gun, haka ko da ba da larabci ba.
Ko da ba da larabci ba ne.
Haka idan mutum ya je kan Marwa, malam, idan mutum ya roki Allah a waɗannan wurare, zuciyarsa tana halarci da abin da yake roƙon Allah, to insha Allah bai jira lokaci kawai.
Roƙo. Allah akbar.
So ana so kafin mutum, daga cikin ladubban roƙon Allah, mutum ya kalli alƙibla. Yana daga cikin ladubban roƙon Allah mutum ya ɗaga hannu. Ɗaga hannu sababi ne da Allah ke amsa wa mutum addu'ansa.
Allah akbar.
Yana daga cikin roƙon, wato ladubba na roƙon Allah, shine ya zan mutum ya yabi Allah, ya yi kirari da yabo ga Allah, ya yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya dukufa.
Ladubba. Sallallahu alaihi wasallam. Allah akbar.
Yana daga cikin ladubba na roƙon Allah shine mutum ya roƙi Allah da sunayensa mafiya kyau. Yana daga cikin ladubba na addu'a maimaita addu'ar sau uku.
To.
Allah, kaga halin da nake ciki, wannan hali da nake ciki, Allah in ba kai ka yaye mini ba, babu mai yaye mini.
Ƙwarai da gaske.
Allah ka yaye mini.
Allah akbar.
Allah kaga irin halin da nake ciki, Allah wannan yanayi in ba kai ka fidda ni ba, Allah ba mai fidda ni, Allah ka fidda ni. Ya maimaita addu'a sau uku yana daga cikin ladubban amsa addu'a.
So, masha Allah.
Ji Allah zai biya buƙata. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Ijaba.
Shi Allah ba a gwada shi.
Allah akbar. Gaske ne ba gangan ba.
Annabi ya ce ka roki ba mallam.
La ilaha illallah. La illallah.
Annabi ya ce ku roki Allah kuna masu ji, Allah zai biya buƙata.
Allahu akbar.
So ladubban suna nan in mun samu lokaci.
Masha Allah. To, zan nemi alfarma ɗaya kan ka rufe malam. A matsayina na mai ƙaunanka don Allah.
Allah ya kaunace ka, ya so ka bisa kaunana da kake dan shi.
Ya sha Allah, to kai mun addu'a ta ni na Umar ta musamman, sannan kai ma al'ummar musulmi shek.
To Allah ya maka albarka, Allah ya kara ma rayuwarka da zuriyarka albarka.
Amin, amin, amin ya shekana.
Allah kuma ya tabbatar da kai akan alkhairan duniya da lahira.
Amin, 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 amin ya shekana.
Duk wani abun ki abun ji Allah ya tsare kai, kare ka. Allah ya saukar mana da aminci a cikin ƙasar mu. Allah ya gyara mana shugabannin mu, ya kyautata mana al'amarin ƙasar mu.
Amin, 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 amin.
Allah ya saukar da aminci da alkhairi cikin ƙasar mu.
Amin ya Rab.
Malaman mu, jagororin mu, iyayen mu, Allah ya musu albarka. Waɗanda suka rasu Allah ya musu rahama.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Al'ummar mu muna roƙon Allah ya daidaita al'amarin mu, Allah ya daidaita al'amarin mu, Allah ya zama gatan mu, Allah ya shiga cikin al'amarin mu.
Amin, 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 amin,
Allah ya ƙara ma rayuwar mu da zuriyar mu albarka.
amin, amin.
Malam Umar, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, malam Allah ya sa da ni za a yi series ɗin nan.